Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 6. Cikin tsananin buƙatuwa tsohon ya runtse ido yana cewa, yauwa 'yar albarka. A hankali Huda ta ci gaba da taɓa masa, idanuwanta na zubar da hawaye. Kankace mai har ya fara shirin yaye mata mayafin jikinta, tunda har ya kai hannunsa. A hankali murya a sanye ta ce, sai ka bani kuɗi. Jikinsa na ɓari saboda ya gama rikicewa da abin da Huda take yi masa. Ya miƙo mata 1000. Kana ya ce, to cire min mayafin. Huda ta yi kamar za ta cire mayafin, ta miƙe ƙafa kamar mai shirin yin wani abu. Shi kuma ya kwanta a rigine. Huda ta miƙe da sauri tare da zubawa da gudu har tana faɗuwa. Bata san ta fasa baki ba sai da ta kai ga gurin kayan abincinta, sannan ta shafo bakinta da ke yi mata zogi. Ta ma kasa kuka, farin cikin ta kuɗin da ta samu. Ta yi canji ta sa kuɗin da ya ɓata, ragowar ta kulle a gefen zani, ta ƙarasa bakin titi, ta tari mashin zuwa unguwarsu. Washe garin safiyar Litinin an tashi da sanyi mai shiga jiki. Ƙarfe 8 Hakim ya shigo ɗakin Hajiya ƙarama da sallama. Tana zaune hannunta riƙe da ɗan ƙaramin kwaf wanda yake ɗauke da zuma. Ta amsa tare da cewa, Hakim bismillah. Ƙarasowa yayi tare da risinawa ya gaishe da Hajiya kafin ya leƙa fuskar Iffat da ke barci cikin kwanciyar hankali. Duk wanda ya ga inda take barcin zai tabbatar da lafiya tana sake samuwa. Hajiya Iffat har yanzu bata tashi ba? Ai Iffat tunda ta tashi cikin dare ta sha tea ta koma barci. Hakim yayi murmushi tare da sake leƙa ta yana ci gaba da murmushi. Hajiya ƙarama ta fice saboda yau ita ce a kicin. A hankali ya je ya shafi gefen fuskarta tare da kamo lallausan hannayenta ya yi musu kiss kafin ya tallafo kansa yana wasa da jelar kitso. Kai tsaye da bedroom ɗin Daddy ya je, cikin sa'a ya samu Daddyn a zaune da jarida a hannunsa, bakinsa ɗauke da sallama ya shiga. Kafin Daddyn ya amsa masa yana cewa, ban ga ka shirya ba ne, ko yau kana hutu ne? Kawar da zancen yayi ta hanyar cewa, Daddy dan Allah ina roƙon alfarma a gurinka. Jikin Daddy a sanye ya kalli Hakim, saboda Hakim baya taɓa roƙonsa wani abu har sai dai in ya kasance mai muhimmanci sosai ba na wasa ba. Ina jin ka Hakim, ka faɗi ko ma me, baka da matsala. Daddy, ina ganin kamar idan aka fitar da Isha US za ta iya samun lafiya. Daddy ya nisa tare da ƙurawa Hakim ido kafin ya ce, insha Allah zan duba in ga abin da ya dace sai a yi. Abin da yake min ciwo shine har yanzu babu labarin danginta. Hakim ya sunkuyar da kansa sam ya kasa cewa komai. Bayan kwana 5 da zuwan su Inna gidan Hassana, kasancewar ko da yaushe Hassana tana tare da Hajara, yasa suka dinga zirga-zirgar yin su hoto da duk wasu abubuwan da ake buƙata. Kasancewar ita ma Hassana tana da na gaba da ita a harkar. Ana saura kwana 2 tafiyar su, Hajara ta je gidansu tun safe sai yamma ta dawo. Duk zaman firar da suka yi ita da Gwaggo duk akan ta riƙe mutuncinta, ta yi abin da ya kai ta, ta kiyaye cin abin da ba nata ba, kana ta kiyaye lokutan sallah kan neman abin duniya ya sa ta mance da ibadarta. Da kuka suka rabu, Gwaggo kam ta ce ta yafe wa Hajara duniya da lafiya, kana kuma ta ce ba za ta iya zuwa su yi sallama ba. Allah ya tsare. Gwaggo ta ji daɗi da baban Hajara baya nan, bare ya ji labari a gari, tunda shi ba waya ce da shi ba, sai yana son magana da ita ya je gurin masu sana'ar kiran waya ya kira su gaya masa minute ɗin da yayi ya biya su. Washe gari suka kammala shiri. Inna ma ta yi masa faɗa sosai. Jikin Hajara ya yi sanyi don har ta fara tunanin ko ta fasa ne. Inna sai ƙara mata ƙwarin gwiwa take yi. Cikin hukuncin Ubangiji jikinsu ya sauka a Libya. Takaitaccen bayani akan ƙasar Libya. Mutanen Libya sun kai adadin 60,000 a Sahile a arewacin ƙasar. Ƙabilolin Libya su ne Larabawa, Barbarawa, Tubawa, Karaglawa, haɗin Turkawa da Larabawa, Buzaye da 'yan tsirarun Hausawa da Bare-bari. Harshen Larabci shine harshen ƙasar. Larabcinsu yana da bambanci da sauran na ƙasashen Larabawa, kuma da akwai harsuna da yawa masu bambancin harshen Amazigh, Buzanci, Tubanci da harshen Hausa shine harshen kasuwanci a birnin Sabaha da ke a kudancin ƙasar. Katafaren gida ne wanda idan ka ga idan zaka ɗauka ba a duniyar mu yake ba, saboda tsayawa misalta kyawun gidan zai iya zamowa ɓata lokaci. Gidan babba ne, kai ka ce gidan mutane da yawa. A cikin gidan, ko mu ce falon, wanda a nan Najeriya muke kiransa da mu haɗu a falo. Cikin isa da ƙasaita yake saukowa daga step. Daga yanayin fuskarsa idan ka kalla zaka tabbatar da ko shi waye. Shahazad kenan. Da sauri ya ƙara saukowa kamar wanda ya tuna wani abu, kafin ya tako cikin takama ya zauna kusa da Mona. Yana zama ta fashe da matsanancin kuka mai tsuma zuciya kafin ya tallafo haɓarta cikin cool voice ɗinsa wacce koyaushe yake using ɗinta a gurin Mona. Yana ci gaba da shafa haɓarta ta ya ce, "'Yan mata barka, me yasa kika dawo falo bayan kin san ina tsananin buƙatar ki a kusa da ni?" Jikin Mona yana karkarwa, ta kai lallausan hannunta ta share hawaye tare da ɗago kanta, fararen idanuwanta suka sauka a nasa. Kyawawan idanunta, bakinta ne ke motsi amma sam ta kasa furta ko da ɗaya. "Faɗi abin da ke bakinki." Murya na rawa ta ce, "Please ka mayar da ni gurin iyayena, ba su da kowa sai ni. A halin yanzu suna da buƙata ta." Ta ƙarashe magana tana tura yatsunta cikin sumar kanta wacce ta kwantar har gadon bayanta. "Mona, ko na mayar da ke ba za ki taɓa canjawa a matsayin matata ba. Ko kin mance mun yi aure kuma da yardar ki da yardar iyayenki? Ke ce zaɓina, don haka ki kwantar da hankalinki." "Ni ba zan iya zaman aure da kai ba, karatu zan koma." "Zan mayar da ke makaranta tunda kina so, amma ki yarda ke ɗin matata ce." "Ya isa, kar ka sake kirana da matarka, mugu azzalumi." Da sauri Shahazad ya dunƙule hannu ya kai mata naushi. Ko me ya tuna sai ya fasa, ya dafe kansa tare da miƙewa. Har yayi taku biyu wayarsa ta yi ringing. A hankali ya zaro wayar daga aljihu tare da karawa a kunnensa. "A zuba su a gidan hutawa ta." Mona ta rantse idon ta, tashi ɗaya hawayen da ke ƙoƙarin ɓoyewa suka sake sulalowa. A hankali ta miƙe tare da juyowa ta kalle shi cike da nuna yanayi na sha'awa.
Washe gari da wuri su Alhaji Auwal suka koma kasuwa domin ƙarasa siyayya.
Ta yi saurin miƙewa ya kamo hannunta. A hankali ta faɗo jikinsa cikin nuna masa ƙarfinta ta fara fisgewa tana ture shi.
Alhamdulillah yau kam sun gama, sun yi wa Batul siyayya. Ta gani ta faɗa har da ankon sharrin da abban nasu ya yi musu alƙawari duk sun siya.
Kai ka ce mai neman wani abu ya fara lalubar ta yana kashe mata ido.
Daga can ma suka miƙa ɗinki.
Libya, unguwar Sabaha. Wata hamshakiyar mota mai numfashi ce ta yi fakin a wani haɗaɗɗen gida.
Sai bayan sallah azahar sannan suka dawo.
Ga mamaki na na tsaya ganin su waye a cikinta.
Wannan karan sun biya gurin sha ice cream da su shawarma da pizza.
Hassana da Hajara na gani kowanne hancinsa sanye da takunkumi.
Daga nan suka dawo gida.
Kuma har shi ma Balaraben da ke driving ɗinsu duk da jar fatarsa hakan bai hana shi jin Hausa ba.
Alhaji Auwal ya wuce masallaci wanda yake jikin gidansu. Su kuma suka shiga yin alwala.
Kai ka ce ba kai ka ce Bahaushe.
Bayan sun idar sun fita falo. Mahabub ya shigo kafin ya zauna. Suka ji ana ta rangaɗo sallama.
"Bismillah, ku shiga, gidan a buɗe yake."
Da sauri Asila ta nufi bakin ƙofa tana cewa waye.
Hassana ta yi gaba, Hajara na binta a baya. Suka ƙarasa cikin gidan. "Subhanallah, ku zo ku ga tsaruwar gidan."
Baba Amarya ita da Anti Saratu da Inna Binta suka ce kin ci gidanku zaki buɗe mana ko sai ranki ya ɓaci.
Ni kaina tsayawa kallo na yi. Ga mamaki na sai na ga an shigo da su gidan su Shahazad. Tambayar a nan shine ƙofar gida ƙofar guda biyu ce?
Amina ta miƙe da sauri tana cewa oyoyo su Inna Amarya sannunku da zuwa.
Dan ta baya aka shigo da su. Fentin kuma ba irin na gaban ba ne.
Bakin su a washe suka shigo ciki tare da kallon Mahabub da ke ƙoƙarin zamewa ya gaishe su.
Da farko direban ne ya shiga ya nema musu umarnin iso kafin ya dawo ya sanar musu za su iya shiga.
Sai da suka zauna sannan Mahabub ɗin ya gaishe su.
Shi ma Shahazad ɗin ya ji Hausa sosai.
Suka amsa cike da nuna kulawa kafin Inaya ta je gurin su tana dariya.
Suka shiga bakunan su ɗauke da sallama.
Da fara'ar su suka amsa.
Mona ta yi ƙoƙarin kawar da fushinta ta hanyar amsa musu sallama kafin ta dawo ta baya ta nemi guri ta zauna.
Inna Binta ta kamo hannunta kafin Anti Saratu ta ce ashe bikin Alhaji ya kusa, shi kam dangi sun ishe shi baya neman kowa.
"Barkanku da zuwa." Hajara ta ƙurawa Mona kallo a zuciyarta kuwa cewa take, ina mutanen gidan, ko sun yi tafiya ne?
Amani ta yi murmushi kafin ta ce wallahi mun ɗauka su kawu sun sanar muku ne shi yasa ku yi haƙuri.
Dalilin tambayar ta shine ta ga Shahzad babban mutum, sai dai kuɗi ya ɓoye duk wani girma da wani abu na ganin muni a tare da shi, sai dai ma ka ga kyawunsa.
Dukansu suka amsa da babu komai. Dama mun zo ne mu ji me yake so a siya masa kayan sa lalle ko kuma kuɗi.
Ita kuma Mona aƙalla bata fi shekaru 12 years ba a duniya. Hassana ta taɓo Hajara ta ce da ƙifta mata ido da alamar ta rage kallo za su iya samun matsala.
Amani ta rufe baki tare da cewa bro Mahabub please taya ni mu kwaso kayan akwati.
Shahzad ya ƙaraso cikin izza ya zauna kusa da Mona yana mai riƙe hannunta kafin ya ce, "Masha Allah, na gane ki, ke ce Hassana ko?"
Kaga mun mance ashe har da wani abu ne. Suka kwaso akwatin Anti Saratu ta riƙe baki tare da cewa wato har kun gama komai naku ba tare da neman shawara ba.
Shahzad ya nuna Hassana cikin rawar jiki. Hassana ta ce, "Ga sista na, sunanta Hajara." "Masha Allah Hajar, barka da shigowa rayuwar Shahazad.
Ba su ce mata komai ba sai cewa da Asila ta yi ya kamata kayan sa lalle za ku siya.
Ke Hasina, mun riga da mun yi magana da Abdul Ali akan can zaki yi masa aiki.
Suka amsa da to. Lokacin sun buɗe akwatuna kowanne sai riƙe baki yake.
Ita kuma sabuwar zuwa za ta yi mana aiki a nan gidan."
Inna Binta ta ce waɗannan kaya ma sun yi yawa a rage su.
Hassana ta ce, "Na gode sosai oga.
Amani ta ce wallahi akwai wanda suka fi wannan a ce kamar Abba zai kai kaya sai an nuna ƙaranta.
Alkhairinka a gare ni bani da bakin yi maka godiya." Mona kuwa tana zaune tana zuba musu idanu. Sun kai wajen ƙarfe 5 kafin wata mota ta dinga wani a ƙofar gidan.
Anti Saratu ta ce ki rufe mutane baki. Ana cikin muhawara sai ga Abban ya shigo.
Bayan masu gadi sun buɗe mata motar ta shigo, mamakin motar ya aika ɗaya daga cikin securitin gidan domin ya kira Hassana.
Cikin fara'a yake yi musu sannu da zuwa. Bayan sun gaisa suke shawartarsa akan rage kayan akwati. Fur ya ce a'a idan da ƙari su kawo.
Cikin sa'a sai ga sun fito har da Hajara. Kafin su ƙarasa can gurin motar, Hassana ta ce, "Hajara, wallahi idan kika kiyaye dokokin mutumin nan ba ƙaramin hutawa za ki yi ba.
Suka tambaye shi kayan sa lalle ya ce eh sun yi shi kam bai san ma ana yi ba. Da suka tashi tafiya Amani ta kawo musu drinks suka yi musu sallama suka tafi.
Ke da talauci sai dai ki ga ana yi, amma fa ki yi ƙoƙarin riƙe sirrikansa saboda mutum ne mai haɗarin gaske.
Huda yau ma kamar ko da yaushe ummanta ta kammala dafa shinkafa da miya ta zuba a kula tana ƙwala Huda kira.
Wallahi tallahi ya kashe mutum ba wani abu ba ne a gurinsa.
Da sauri ta fito.
Duk 'yan ta'addan da kika ji ana labarinsa a ƙasar To da sa hannunsa a ciki.
Yau kam tana sanye da riga irin ta gwanjo mai dogon hannu sai siket dogo wanda ya saukar mata ƙasa.
Ɗan koken ne na bugawa a jarida. Sai dai duk iskancin da yake yi baya wasa da sallah.
Ta fito tana gyara mazaunin hijabinta kafin ta ce, "Umma, sannu da aiki."
Wannan yarinyar da kika ganta matarsa ce kuma sirrinsa."
"Yauwa," Umman ta ce tare da ɗebo cokula tana ajiyewa.
Hajara ta dafe ƙirji duba da inda ta ga Hassana tana maganar tana waiwayen bayanta.
Ƙarar mashin ɗin da suka ji ne ya sa Umma da Huda suka fara jidar kayan suna kaiwa gurin mai mashin ɗin.
Suka yi sallama yayin da suka iso gurin motar. Dama sun yi musayan lambar waya.
Umman na ajiyewa a zaure, Huda kuma na ƙarasawa da shi.
Hajara ta dawo jiki a sanye sosai tsoron Shahzad ya fara shigarta. A zuciyarta ta ce ashe su ma suna yin auren wuri kenan.
Leƙowa Umman ta yi ta ba da kuɗin mashin. Kana ta yi mata Allah ya kiyaye hanya.
Wannan rashin tausayi, a ce 'yar ƙaramar yarinya ta auri wanda ya riƙe yake rikiɗewa saurayi da tsoho.
Huda na isa gurin siyar da abinci, mai mashin ya tsaya, ta sauke kayan tare da miƙa masa kuɗi ya wuce. Sai da ta gaishe da mutanen da suke gurin kafin ta nemi guri ta zauna, kowanne na tsokanar ta.
Wallahi wannan mutumin zai yi shekaru 50 years. Kafin ta ƙarasa ciki bakinta ɗauke da sallama. Har yanzu yana zaune a falo banda Muna da ta gudu ta kulle ƙofarta.
Yau kam gidan mai ya cika da motoci, kasancewar ana lodin garuruwa a nan.
Yana ganin shigowar Hajara ya ce za ki iya zama saboda ina gaba saboda in gabatar miki da dokoki da tsarukan gidan.
Lokacin fara siyan abinci na yi, mutanen gurin suka sisiya kana masu tafiya suka wuce.
Sannan ki bani hankalinki, duk abin da na faɗa yanzu ba zan sake maimaitawa ba.
Wasu mata su biyar suka taho gurin Huda, dukansu suka ce a sanya musu abinci na ɗari uku.
Sai dai mu je ga abubuwa na gaba. Cause bani da isasshen time da zan tsaya surutu.
Ya kama duka 750 kenan. Huda ta sanya musu ta kai musu motar da suke. Da mota ta tashi tafiya matan suka ajiye wa Huda robobin suka tafi.
Cikin ladabi da girmamawa Hajara ta ce na gode, insha Allah zan kiyaye.
Can anjima ta taho kafin ta kai ga gurin ragowar motocin ta ci karo da robobinta.
Ko ma meye. Kafin ya fara magana ya cillo mata bandar bandar na kuɗin su na can. Sannan ya ce na farko bana son munafurci.
Hankali a tashe ta zaro ido tare da fashewa da kuka.
Idan har kika sake ko da kuskure kika munafurce ni, komai yana iya faruwa.
Ta ce shikenan sun tafi, na shiga uku na lalace.
Muna matata ce, ina so ki zama uwa a gare ta.
Yau Umma za ta kashe ni. Tana kuka ta dawo gurin zamanta.
Bana son a dinga takura mata ko ɓata mata rai.
Mutanen da ta bar su a gurin su ma sun tafi.
Kar ki sake ko wani guri kuka je ta yi magana da wani ko da wani abu take buƙata a yi min magana.
Sai da ta yi kuka mai isarta. Gashi abinci ya ƙare babu kuɗin robobi biyar.
Babu inda babu mutane na. Sannan kar ki sake in kama ki da laifin kina yi wa wani aiki bayan ni ko kina ɗibar sirrukan gidana kina fitar min da su.
Batul kwanci tashi asarar mai rai. Ikon Allah biki ya rage saura kwana 9.
Ina so ya zamo ko da wani lokaci kina tare da ita kuma kina kula da ita.
Ummi kuwa sai ɗirka wa Batul magungunan mata take yi.
Da zarar na shigo ki fice ki ba mu guri, lokacin mu ne.
A cewar ta Alhajin ya daɗe babu aure.
Idan har kika cika waɗannan sharuɗan za mu zauna da ke lafiya.
Ba zai yi mata da wasa ba. Shi kuma baba duk abin da Ummi ta gaya masa sai ya biye mata.
Kan Hajara a ƙasa ta ce na yi maka alƙawarin hakan insha Allah.
An yi mata haɗin turarurruka da duk wasu kayayyaki na gyaran jiki.
Nigeria Prince Abdul Laƙabi Arshad.
Idan ka ga Batul har wani walƙiya take tsabar kyau.
Ni ko na ce iko sai Allah. Can na hango shi akan wata haɗaɗɗiyar kujera leather seat, baka jin ƙarar komai sai na AC da TV wanda ya mamaye ilahirin bangon ɗakin.
Dama ba za mu kira ta da mummuna ba. Ƙawayenta kuwa tun da suka ji Alhaji Auwal za ta aura, kowacce sai shishshige mata take yi. Har biki ya rage saura sati ɗaya ana ta shirye-shirye.
Tashar MBC Action ne yake ta aiki a TV.
Ango kuwa kwata-kwata zuwansa bai fi sau biyu ba.
Ga mutane kamar ka ɗaura hannu ka ciro su.
Ya ce kar a siyi kayan gado, iyakan kayan kicin za su siya, duk yana da shi.
Masha Allah gidan yayi babu makusa.
A rana ta shida ne Batul ta je gurin dangin umminta.
Hankalinsa yana kan faskekiyar wayarsa wacce yake ta lallatsawa. Yana sanye da shadda gizna mai ruwan ƙasa ta sha aiki duk da ba wani aiki mai yawa aka yi mata ba.
Su ma can ba a bar su a baya ba gurin ɗirka mata jiƙo na ƙarin ni'ima da neman zaman lafiya. Kwananta biyu ta dawo gida, sai da ta kwana ɗaya a gida.
Hakan kuma bai hana shaddar yi masa kyau ba.
Kana ta je dangin babanta, su kuma ta yi musu kwana uku.
Kansa kuwa hula ce kalar kayansa. Zanna yana danna wayar yana murmushi da alamu chat yake yi.
Biki ya rage saura kwana 4 washegari ta dawo gida. A ranar da ta dawo a ranar aka kawo kayan akwati da na sa lalle daga ɓangaren Alhaji Auwal.
Wata farar mata doguwa ba wai tsayi bata da tsayi sosai, tana da jiki shi ma ba sosai ba.
Sai na amarya da sauran dangi ne suka kawo.
Ta fito hannunta riƙe da tire na kayan marmari. Bayan ta zo gurin Prince Arshad ta ce ɗan Umma yau kuma me aka samu?
Dama sun san da zuwan kayan suka shirya musu shatar ta arziki kafin da suka tashi tafiya aka ba su tatiki a matsayin tukuici.
Na ga baka zo fira ba ne. Prince ya yi murmushi wanda ya sake fito da ainihin kamar da suke yi da matan kafin ya ce Hajiya wallahi wata yarinya ce za ta raina min hankali.
Sun yi murna sosai da karamci irin na gidan baban Batul. Washe gari aka yi mata su dilka, dama ana yi mata amma bai kai na wannan lokacin ba.
Kin ga hotonta wai ta fi ni kyau.
Ko da yaushe ana yi mata wankan turare, su ma sun kashe kuɗaɗe masu yawa.
Dan Allah Hajiya ki kalle ni ki kalle ta. Wa ya fi wani kyau? Hajiya ta sake yin murmushi kafin ta ce gaskiya ni dai ta yi min kyau.
Hajara bayan ta yi wa su Inna wato mahaifiyar Gwaggo bayanin sakinta da Yusuf ya yi.
Prince ya kwafe fuska kamar ƙaramin yaro kafin ya ce Hajiya wato kina nufin ni mummuna ne?
Inna ta ce kowane bawa da tasa ƙaddarar. Ni dai kin ganni nan babu mai bani sai na fita tallar kayan koli sannan nake samun abin da zan ci.
No, ba haka ba ne. Gani na yi nan ba da jimawa ba wataƙila ta zamo surukata. Prince ya yi dariya kafin ya ce Hajiya 'yan matan yanzu babu abin da suke buri sama da auren mai kuɗi.
Idan ba damuwa ki yi shawara da gwaggonki ki siyar da kayan gadonki ki fara sarin kayan sawa ko gwanjo ne kina shiga da shi ƙauyuka.
Babu duba nasaba, hali ko wasu abubuwa da suka danganci hakan. Su dai burinsu kenan. Ni kuma na ɗau alwashin ba zan taɓa auren matar da ta ganni cikin kyawawan kaya ba.
Hajara ta ce to insha Allah zan gaya mata. Washe gari kwanan Hajara ɗaya da zuwa ba su suka karya ba sai wajen azahar babu abinci.
Prince ya miƙe tare da ɗauko kayan da yake zuwa neman 'yan mata da su.
A hakan ma sai da Inna ta aika Hajara ta karɓo mata bashi sannan suka samu suka siyi Lipton da biredi.
Ya ajiye su a gaban Hajiya kafin ya ce da su nake zuwa neman aure. Har yanzu ban samu mai suna ba. Me yasa?
Ƙarfe 3 daidai Inna ta ɗauki tallar kayan koli ta fice.
Haba babana, ba girman ka ba ne yawo da waɗannan kayan. Duk inda na san babu wacce ta san ka a garin nan.
Hajara ta zauna ta yi jigum tana tunani iri-iri. Can zuwa la'asar sai ga Inna ta dawo. Hannunta riƙe da leda babba.
Amma ya kamata ka dinga shiga ta mutunci.
Hajara da ta idar da sallah ta je ta karɓa.
Prince ya miƙe tsaye ya kwashe kayan ko falon bai dawo ba.
Tana yi mata sannu da dawowa. Inna ta ce wallahi biyan bashi aka yi min da garin rogo shine na karɓo.
Ya wuce ɗakinsa ya kwanta.
Hajara ta yi shiru.
Me yasa ko da yaushe Hajiya bata fahimtar sa?
Suna cikin magana wata ana ce mata Hansai mai kyau ta shigo.
Bata san auren yanzu sai mutum ya dage zai samu mata mai biyayya ba.
Hajara na ganin ta ta washe baki
Shi kam yana neman Cikin shagwaɓa Inaya ta ce, Abba, zan je gurin Anty Amani.
Wallahi aure ya zamo shige da fice yanzu. Ni kam tunda na yi wani aure shekaru 3 da suka wuce muka rabu siya-siya da shi.
Oke, ki bari ki breakfast sai momin ki ta kai ki. Dole ta yarda da maganar Abba.
Allah ya sa ma ban haihu da shi ba.
Har Abban ya miƙe yana ɗora agogon hannu.
Tun daga nan na sallami aure.
Batul ta shigo tana sanye da doguwar riga abaya milk colour ta ɗan yafa ɗan kwali a kanta.
Inna ta ce, Hassana, babu macen da za ta iya jure tozarci da wulaƙanci irin wanda Hajara ta jure a gidan aurenta.
Alhaji, na kammala breakfast amma sai ka ci zaka wuce ko? Saboda na ga kamar kana shirin fita.
Ni dai na ce mata ta siyar da kayan ɗakinta ta kama sana'a saboda babu inda za mu yi mu zauna babu sana'a tunda bamu da kowa sai Allah.
A shagwaɓe ta yi maganar hakan kuwa ya matuƙar burge shi. Sosai yake ƙara jin santa na shigarsa. Ya ma mance da Inaya a zaune ya kai hannunsa ƙugun Batul kafin ya ce, mu je ki bani a baki.
Hassana ta ce, idan babu damuwa inna, ku zo mu je gidana sai mu yi wata magana a can, za ku gane wa idonku ikon Allah.
Abinka da yaro Inaya ta zaro ido. Ita ma Batul ɗin ta mance da Inaya saboda tana can bedroom.
Hajara ta ce, to inna, za mu je ko?
Ita kuma Batul lokacin da ta shigo har ya kusa komawa falo.
Inna ta miƙe tare da janyo mayafi a jikin igiyar shanya ta ce wa Hajara, tashi mu je.
Shine suka fito suna fita Inaya ta fice a sukwane sai gurin su Amani. My baby, ya aka yi na ganki ko wanka baki yi ba?
Hajara ta miƙe ta ɗauko hijabi a cikin ɗaki. Kana suka fita tare da Hassana suna tafe suna hira har suka iso unguwar Sasana duk da ba wani nisa da ke unguwar ba amma akwai tafiya.
Anty Amani, Abba ne ya rungume momi. Inaya ta zaro ido a fili ta ce, Abban da kansa? Eh, wai za su je breakfast ko magana ba su yi min ba. Asale Hasila ta ce, wato har ta zo ta fara gwada mana iskanci ko?
A bakin wani tangamemen gate Hassana ta tsaya, hakan ya sa su ma suka tsaya.
Mu da muka bada goyon bayan a auro ta shine za ta raina mana hankali a gidan mahaifinmu.
Hassana ta sa key ta buɗe gate ɗin tare da cewa ku shigo. Duk cikinsu kowanne tunaninsa bai wuce ya ji ina Hassana ta kawo su ba.
Amani ta yi dariya mai sauti. Wai waccan matar Abban dariya take bani don wallahi na tashi mata rashin mutunci kare ma ba zai ci ba ƙanwar tamu za ta wulaƙanta.
Kamar inda ta umarce su suka shiga ciki har falon nata ta nuna musu tsala-tsalan kujeru suka zauna.
To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.
Hajara har da sauke gauron numfashi. Hassana ta zauna a kujera mai kallonta. Inna kafin ta ce, Inna, na san za ku yi mamaki idan har na ce muku nan ne gidana, a nan nake rayuwa, ina aiki a ƙasar waje. Jikin Inna yana rawa ta ce, ikon Allah, ki ce har kin leƙa waje kin bar mu, to wane irin aiki kike yi? Hassana ta ce, wallahi aikin wanke-wanke a gidan Larabawa, suna biyan mutum albashi mai kaurin gaske, shi yasa na dage a cikin shekara ɗaya kin ga inda na zamo. Tunda Hassana ta fara magana Hajara ta zuba mata ido, tana son cewar su da eh ya za a yi nima in je, tana tsoron abin da Inna za ta ce. Kamar daga sama ta ji Inna ta ce, to yanzu kamar Hajara za ta iya zuwa kenan. Firi tiri sai waƙas waƙas. Eh sosai ma wallahi za ta samu alkhairi sosai. Bayan haka kaf danginta sai sun yi alfahari da zuwanta. Inna ta ce, gaskiya ba mu da kuɗi, ko da an siyar da kayan ɗakinta ba za su isa ta je can ƙasar ba. Hassana ta yi dariya kafin ta ce, haba Inna mai kayan koli, ni ma mai iya yi muku jagora ne. Ba tun yanzu na san Hajara ba, wallahi tana da kirki, insha Allah zan taimaka muku. Kawai ta fara shiri, ko da tafiyar ta matso ya zamo a shirye take. Cikin amincewa tare da sanya albarka Inna ta ce, mun gode, yanzu kuma ya rage tsakanina da iyayenta, idan sun amince za ki ji ni. Daga nan suka yi sallama a dawowa mashin su Inna suka hau ita da Hajara, ragowar kuɗin suka yi cefane, kasancewar kuɗin mashin biyu ta ba su, su kuma suka hau mashin ɗaya. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.